Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na Dandalin Matasa, wanda shirin namu na yau ya ansa bakuncin Malam Ilyasu Adamu Galadi, wanda ya tattaki tun daga Jamhuriyar Nijar har nan gurin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Sannan kuma da kwai lambobinmu suna nan a jikin talbijin ɗinku inda za ku gani ku kira mu domin shawara ko kuma tambayoyi. Malam, muna ma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Muna karɓa, Malam Munir.
To kaga dai yadda lokaci yake ta ja a gurguje a gurguje, ga abubuwan da yawa, ga lokacin yayi kaɗan.
To amma akwai nukuta guda, wato abinda na ɗauko magana akan cewa so da yawa zaka ga al'adunmu wato sun ka dace da abin da ya zo in ma a cikin Alkur'ani, in ma cikin sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yanzu nan kwanci a reran hakan na rib da ciki, ka sa cikin ka ka kwanta. Ka san tun wannan ba mu da wayo, iyaye in sun ka ga mun yi hakan nan ba su da hadisi, amma sai haga sun ce a ba kyau wannan.
Haka. Sukan kwaɓa. Ba kyau.
Ko kuma kana cin abinci ka ajiye hannunka hakan nan, kaga ya dafe hannunsa kenan.
Mutum ya dafe kenan. Haka.
Kaga wannan duk yana daga cikin abin da sunna ta zo da shi. Kaga so da irin waɗannan abubuwan suna da yawa, inda ga fili sai mu bi ire-iren su.
Haka.
Wanda har yanzu ga al'adar Bahaushe bai yarda da waɗannan abubuwan ba.
Ƙwarai kuwa.
Balantana yar mace a ce tun ko da ba a karanta ba ta fita kai wofi ba komi da yan ƙananan tufafi irin yadda mata ga fitan nan, tsirarar fitan nan. Kaga a farkon lokaci zaka iske mace ba a karanta ba a yi komi ba, ko a daji take a dawa take ba ta san komai ba, ta ki wannan ɗabi'a. Wanda zaka ji an ce amma yarinya aure amma ta daɗe ma bata san gidan mijinta ba, ta san zama da mijinta ba, tana kunya da sauransu. Kaga irin waɗannan abubuwa duk al'amari ne wanda wato musulunci yana son kunya, musulunci shi ya karantar da kunya, al'adar Bahaushe ta yi daidai da wannan.
Haka. To akramakallahu, idan ka kalla mu koma tunda mun dawo daga hutun rabin lokaci, shin ya masu kallon mu suke kallon wannan gidan TV a Jamhuriyar Nijar?
To alhamdulillah, Niger Africa TV ta samu shiga ƙwarar gaskiya. Kaga Africa TV, kaga Sunna TV, duka waɗannan gidan television waɗanda suke sun samu karɓa ƙwarar gaskiya, wanda maza da mata da kowa wanda bai da satellite ɗin da abin da zai kamawa antenna parabolic zaka ji ya ce bari in haka wannan domin in kama gidan wato Africa TV ko kuma in kama Sunna TV.
Haka.
Waɗannan suna daga cikin wato gidajen kafafen yaɗa labarai waɗanda Allah ya ba karɓa a ƙasashenmu.
Haka.
Kenan in dallashe ya dullu ala, yana nuna cewa kyakkyawar manufa da yasa an kai waɗannan abubuwan.
To kasancewa kafin bayyana irin waɗannan kafafen yaɗa abin nan gabatar da irin waɗannan shirye-shiryen a 'yan shekarun nan baya kaɗan ko kuma a yanzu ɗin ma za ka ga mutane sun fi mai da hankali akan wasu kallace-kallace, musamman matasanmu. Za ka ga da kwai silma da ake zuwa a kalla ko kuma gidajen kallon fina-finai ko kallon ƙafa.
Su la shakka su samari su al'amarinsu daban ne.
Haka.
Ka san su samari suna da al'amur, wato wannan marhala tasu, wato marhala ce mai hatsari, wanda so da yawa ga abin da zai amfanar da samari. Yanzu dai muna magana a Africa TV, tana yiwa wani samari ya sa abin ga ya kamo, sannan sai ga ina bari ya kama wurin da ake ƙwallo.
Haka.
To sai so da yawa zaka iske su samari waɗannan gidajen kafafe na wato na watsa ilimi da ilimantarwa, da wanda zaka iya zauna ka sauke littafi kana zaune saman gidanka, irin su Africa TV, irin su Sunna TV, irin su wato tele na Wisal. To su ba wannan suke ƙoƙarin abun nan ba. To kenan nan ma kira ne zuwa ga samari.
Haka.
Mun za mu tsaya mu kire samari akan cewa ya kamata mu ji tsoron Allah, maza da mata. Kallon dandalin soyayya wanda ake yi na fim ɗin Hausa, ka gane, da kallon wasu fina-finan Hindiya. Yanzu na Indiya ma yake, sai ka ga ba Indiya da Hausa ba Kano.
Tunda ana fassara shi da Hausa.
Ko ba gaba
Angulu da kan zabo kenan.
an ɗauko Hausa ba Kano an azama ba Indiya yana ta watsawa. To yara duka da samari sai haga suna ƙoƙari irin waɗannan abubuwa. Ita marhala ta samari marhala ce wadda take duk in ba an wajjaha. Me yasa mai risala a farko farkon muqaddima shi yake cewa yara wajibi ne a tarbiyyantar da su akan abun aƙida na zuciya ya shiga zuciyarsu.
Haka.
Sanin Allah.
A sa alheri a cikin zuciyarsu kafin sharri.
A sa alkhairi cikin zukatansu gabanin qabla an yasbiqa alaihi shar.
Haka.
Domin ni in ma sharrin ya zo daga baya ya iske alkhairi, ba zai samu wurin zama ba. Amma idan alkhairi bai shiga ba, sharri ya shiga, kaga sai ya samu wurin zama ya zauna.
Sharri.
Abubuwa guda biyu ne ga samari. In guda ya riga guda, to fitansa yana da matsala. Ba wai ba zai fita ba, zai fita amma da mushkila da matsala. In alkhairi ya shiga, to sharri ko ya zo ba zai shiga ba. In kuma sharri ya shiga, in alkhairin nan ya zo, to sai an sha matsala. Da haka nan muke godiya ga iyayenmu waɗanda sun ka tarbiyyantar da mu a tun ba mu da wayo akan wato ilimi da ilmantarwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan cikin mizan hasanatin.
Haka. Amin.
Domin ina duba, in ba dan da Allah ya sanya iyayenmu sun muna tarbiyya mun ka tashi rayuwa ta ilimi, to sai in ga cewa mu ma muna nan cikin samari irin waɗanda kawai dare in yayi kawai ba wani abu sai dai a hau mota, a hau moto, a yi ta tafiya a cikin gari, ko kuma a je a samu 'yan yara mata a kawo a ɗaki.
Shikenan.
Ya subhanallah, kaga an samu matsala a nan.
An samu Allah sosai kuwa.
To kaga sai Allah tabaraka wa ta'ala da rahmarsa ya yi muna baiwa.
To Malam, muna samun wani kira daga masu kallon mu. Wane ne a kan layi?
Hashim ne daga nan Najeriya, Kano.
To Malam Hashim, muna ma barka da wannan lokaci.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Malam Hashim, menene tambayar ka ko kuma ƙarin bayani?
Eh, gaskiya karin bayani, muna jin daɗin kallon Africa TV 3 gaskiya sosai.
To mu ma muna jin daɗi ƙwarai yadda kuke bibiyan mu.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ƙwarai kuwa. Yau
Eh, gaskiya shawara dai ga matasa ne.
eh, muna jin ka, muna jin ka Malam Hashim.
Yawa, ce gaskiya irin shawara da malam yake bayarwa gaskiya shawara ce mai kyau a kan ɗan faɗakar da matasa akan irin shiga da ba ta dace ba ga matasa.
Eh.
Mu dai gaskiya gidan talabijin ka alhamdulillah muna jin daɗin kallo sosai.
Sosai.
Balle shirin nan da ake sawa na Sunan Abu Dawud na Malam Abdulwahab
Eh.
da kuma karatun Umdatul Ahkam
Eh.
da kuma shirin matasa da kuma shirin fatawa.
Haka.
Gaskiya muna jin daɗi sosai wallahi.
To ƙwarai, mu ma muna jin daɗi yadda kuke biye shirye-shiryen namu.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To mu ma mun gode ƙwarai Malam Hashim.
To masha Allah, Allah ya saka mu.
Amin. To Malam Hashim kenan.
Wato Malam Munir, Afirka.
To muna samun wani kiran kuma. Wane ne akan layi?
Abdullahi ne daga Libya.
To Malam Abdullahi, barka ka da wannan lokaci.
Kuna da lahiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
To Mallam Abdullahi daga Libya.
Eh, ai mun ji Malam Abdullahi ƙwarai kuwa. To menene tambayar ka ko kuma shawara?
Ina gaida a aiki da godiya wallahi, alhamdulillah.
To da kyau.
Eh, ina dai ba ku gaisuwa dai ne da ina jin daɗin shirin ku.
To mu ma muna jin daɗin yadda kuke bibiyan mu.
Eh, insha Allah eh.
Ƙwarai ko. To mun gode ƙwarai Malam Abdullahi daga Libya.
Eh, insha Allah. Eh, sosai da jima.
To mun gode, sai da safe. Yawwa. To Malam eh.
Wato Africa TV matsayinta a Niger kamar matsayinta a Najeriya ne, kamar yadda 'yan uwa sun ka faɗa.
Haka.
Da shakka in an kai muƙaranar Africa TV da sauran gidan TV, akwai gaya ta muhimmanci. Domin program ɗin Africa TV, wani program yana da minti 15, wani yana da wato minti 30. Kaga irin wannan wato ba zai sa mai kallo da saurare ba ya ƙosa.
Ya ƙosa.
Bayan wannan kuma akwai 'yan farag na wasu 'yan filaye waɗanda ake na abubuwan da ke nishaɗantarwa.
Nishaɗantarwa haka.
Kaga idan mutum ya san akwai abin da ko ilimi ne, ka san kake karatu kutubul fiqh ko kuma kutubul hadith, ana son a samu wasu ɗayan ash'ar, wasu ɗayan abiyat da sauransu, abin da dai 'yan fakahiyya wanda zai sa 'yan turaf, wanda zai sa kaɗan nishaɗa kanka, kaɗan dariya.
Eh. Haka.
To wannan abun yasa idan duk gidan tele ya kasance television ya zamo ba program ne kai tsaye ake ta tayi ake ta tayi ba, to zaka iske mutane na gayan mutaba'a. In kuma irin wannan shiri ne, zaka ga ana amsa ra'ayin masu kallo da saurare.
Haka. Masu kallo ƙwarai kuwa.
Kaga wannan yana sawar mutane la shakka suna yanzu a Niger zaka iske gidan Nawa za ka iske Africa TV a halin haka ana nan ana kallo, ko kuma a Najeriya da ka sani.
Eh, wannan shi ke nuna mutane suna bibiyar al'amura. Haka.
Kaga wannan alhamdulillah an samu alkhairi ƙwarar gaskiya.
Haka. To malam, mu koma kuma abin da ya shafi ɓangaren ilimi, musamman ilimin da ake kira karatun zaure, ko kuma mima Hausa Kanawa, tunda ba su da Hausa can sosai suka ce karatun soro da ake yi. A shekarun baya duk wanda ya yi karatu, ko kuma in ka kalla tsarin tarbiyyar karatun da shi kanshi karatun tun daga wancan lokacin, musamman shigowar addinin Musulunci a ƙasar Hausa har kawo yanzu, zaka tadda wasu ne suke ba da ilimi a zaure.
Da samari.
Malami shi ne zai zo, malamin fiƙihu, malamin hadisi, luga, duk waɗannan abubuwan nan su ne suke yi. Yau kuma ga shi matasan ba wai ba a yi ba, amma za ka tadda matasanmu ba su mai da hankali akan irin wannan karatu na zaure ba, suna kallon shi a matsayin wani ƙauyanci, ba wayewa ba ne ba. Ya ku kuke kallon wannan al'amarin a matsayinka na malamin zaure kuma matashi?
To la shakka nan Malam Munir waƙafa ce wadda za mu yi tare da samari, mu tsaya mu ja hankalinsu akan karatun zaure. Wato karatun zaure yana da muhimmanci gaya. Duk malaman da zaka sun shahara a Nijar da Najeriya, zaka iskin malaman zaure ne. Ka ɗauko tun daga su Sheikh Ja'far rahimahullah, ka ɗauko malamai waɗanda suke a nan Nijar, sawa'un suna yi da harshen Hausa ne ko harshen Zabarmanci, wallahi zaka ga sun shahara ne da sun yi karatun zaure.
Haka.
Yanzu ƙaramin misali, kaga mun biyo ta Jami'atul Islamiyya. Gabanin Jami'atul Islamiyya muna ina? Muna Filato, muna karatu shekara wajen 9 ko 10 mun kai muna zaune wurin malaman zaure gabanin mu tafi Jami'atul Islamiyya.
Haka.
Waɗannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Malam Alhassan Khalid malamin mu wanda yake Filato, da sauran malamai waɗanda mun kai karatu a wurin su a nan. To waɗannan malaman kullum abin da suke jan hankalinmu, wallahi ku yi karatu. Karatun aji wasila ne ba gaya ba. Mai muƙama yana magana dur aina ma darar dahar, ko kuma kaifa ma darar dahar, ka zagaya inda zamani ya zagaya.
Haka.
Karatun aji karatu ne na waye wato idanu, ka tashi ka iya magana, ka zazzare, kana iya magana cikin jama'a.
Haka.
To kenan karatu ne wanda yake ɗan zamani. Don in ka diba yanzu misali, mu ƙaramin misali, Risalatu bin Abi Zaid ake karantawa a i'dadiyya.
Eh. Eh.
A i'dadiyya ana karanta Risalatu bin Abi Zaid al-Qayrawani.
Eh.
To wannan Risalatu bin Abi Zaid al-Qayrawani shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku a jiniyo kenan, ba za a gama maka wannan littafi na risala ba.
Eh. Haka.
Ba za a gama maka wannan littafi na risala ba. Ina za ka gama wannan littafi? Ba inda za a karanta littafi daga bangonsa zuwa bango sai zaure wurin malamai.
Haka.
Kuma wannan karatun da kake gani, ko da karatun Madina ne, to karatu ne ɗan tsuntsun kowa. Za ka iske ana karanta maka Sahih Bukhari sana ula, Sahih Muslim sana thaniya. Ka san dai shekara dai ba ta yiwu a gama Sahih Bukhari.
Haka.
To ina za a karanta waɗannan? Sai a zaure wurin malami, domin karatun zaure ba a taɓa yin guntu a bar guntu ba. In ka zo wurin malami wanda ya san aikinsa, zai baka littafi ne ce daga min gilafin ila gilafin.
Haka.
Kuma nan ne ake zama malami. Kuma babban abu inda duk kun ka haɗa class da wanda bai yi karatu gida ba, kana ganewa. Hamminsa muzakkirat ɗin nan ya hardace, ya je ya watsa ya samu shahada. To in ko yayi hakan nan ya gama bai je bai nemi malami ba, to in kun ka koma gida kuna da bambanci da shi.
Haka.
Domin shi a gida bai iya amfanar da komi. Da haka ake cewa wato ka nemi ilimi a wurin malami.
Haka.
Kar ka zamo wanda ake ce ma tomal hakimi.
To yanzu idan ka kalla irin waɗannan, kasancewa zamani ya zo da abubuwa daban-daban, yau irin waɗannan littattafan za ka ga wasunsu an fassara su ne da harshen Hausa ko kuma da Turanci na Ingilishi ko kuma da Faransanci. Kawai mutum ya fi sha'awa ya ɗauko irin su kawai ya fassara kawai ya riƙe ya tafiya shi. To malam, muna samun wani kira daga masu kallon. Wane ne akan layi?
Maryam ce.
To malama Maryam, daga wace ƙasa?
Daga Gombe.
To muna miki barka da wannan lokaci. Daga Najeriya kenan.
Eh, Najeriya.
To malama Maryam, menene tambayar ki ko kuma shawara da zaki bamu?
Daga Najeriya.
Eh, ƙwarai mun ji.
Gaskiya muna yi wa malam barka da zuwa.
Eh, to yana jinki.
Ina yi wa malam ne sanda zuwa.
Yana jinki Malama Maryam, kuma sai kin ɗan kauce kaɗan daga gurin tibinki.
Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku fiye da haka, muna jin daɗi daga mu har iyalanmu.
Amin, to mun ma mun gode ƙwarai yadda kuke bibiyar shirye-shiryenmu.
Allah kuma ya taimake ku. Sannu.
Wato
To Allah ya saka, mun gode.
Amin, mun gode Malama Maryam daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya kenan.
muwaffaq.
To gashi nan kuma muna kuma samun wani kira daga masu kallon. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne daga wace ƙasa kuma?
Jibril daga Libya, Jibril daga Libya.
To Malam Jibrin, barka ka da wannan lokaci. Yauwa. To Malam Jibrin, menene tambayar ka ko kuma ƙarin bayani da za ka yi mana?
Barka, muna lafiya, mun lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. Yauwa. To wannan kira dai na Jibrin ya katse, muna sauraron shi ya kuma kira Malam Jibrin daga ƙasar Libya.
To wato karɓan ilimi ba tare da malami ba wannan hatsari ne.
Eh, haka.
Wato da an fassara misalin Izziya ko Risala ko Akhdari ko Ashmawi ko Askari ko kuma Mukhtasar Khalil kansa ko su Misbahu Saliki, za a zo a fassara su da Hausan boko ko da Hausan ajami, mutum ya zo ya wadatu da su.
Mm, eh, haka. Mm, haka.
Ana cewa man akhadha al-uluma biduni shaykhin yadhillu an at-tariq al-mustaqimi wa taltabisu al-umuru alayhi hatta yasira adalla min tomal hakimi.
Mm, to.
Duk wanda ya riki ilimi ba tare da malami ba
Mm,
to zai bace daga hanya miƙaƙƙiya.
haka.
Wa taltabisu al-umuru alayhi, kuma al'amurra za su rikice mai, sai ya zamo adalla mafi batuwa min tomal Hakim, da wani mutum da ake ce ma tomal Hakim. Tomal Hakim, Malam Umar shine, Malam Munir shine, wato wani mutum ne wanda shi kullum iliminsa shi ga ɗaukar littafi ya karantar da kai ne, ya zama malamin kai ne.
To ya zama malamin kanshi kenan.
Kamar yadda zaka iske wani shi yana ganin cewa tunda an fassara waɗannan littattafai ba sa buƙatuwar malami wanda zai shiryar da ni ko kuma zai nuna min.
Mm. Eh, to kamar abin ya zama yadda ake faɗin yanzu duniya a tafin hannunka, a intanet mutum sai dai kawai ya buga ya ce eh haka, ya fiddo da waɗannan abubuwa
Ko internet, muftil am irin su Google. To kuma kaga ai kaga muftil am irin su Google, ai kowane mutum sa ra'ayi ne ya kai, sai tila sai ka tace.
haka.
Yanzu a wannan lokacin shi da ya zama malamin kai ne, sai ya zama ya zo karanta habbatu sauda.
Mm.
To habbatu sauda sai an ka ƙara ɗigo ɗaya wurin ba, sai an ka ƙara ɗigo ɗaya, ya zama kenan, ya zanya hayyatu sauda badalan habba, hayyatu sauda.
To eh, Hayatu Sauda. Eh,
Wato sai karanta cewa habbatu sauda tana maganin kowane abu, amma yanzu sai ya zo da wannan digon guda sai an ka ƙara wani ɗigo, ko dai daga kuskuren wurin buga littafi, ko dai misalin wani ƙwaro ya zo ya yi ma wurin kashi, duka sai ya ƙara ma wato wannan baɗin ɗaya sai ta zamo ya.
eh, eh, eh.
To a wannan lokacin sai yana kama maciji, bakin maciji, yana tatse dafin nan yana ba mutane suna sha, suna ta mutuwa.
Subhanallah, ya ta kashe su kenan.
Bayan wannan kuma wani ya zo an yi Izziya ta Hausa, wa idza saqata ala al-musalli najasatun, idan najasa ta faɗo akan mai sallah.
Eh, eh,
To ka san mai sallah idan najasa ta faɗo akan masallaci ko najasa ta faɗo akan masallaci, wa idza saqata ala al-musalli najasatun, idan najasa ta faɗo akan mai sallah, shi sai ya zo yana karanta idan najasa ta faɗo akan masallaci, don masallaci da masallaci kusa abu ɗaya ne ai.
mm, mm, eh. To eh, duk kusan abu ɗaya ne.
To kaga wannan ai kuskure ne. Da hakan nan waɗannan littattafan da an ka wallafa ba su wadatar na mu koma wurin malamai mu karatu.
Ƙwarai kuwa. Mm,
Ko jami'atul islamiyya kake, ka zauna wurin malami a cikin harami, in a Madina kake akwai karatu, in jami'atul ifriqiya nan kake akwai malamai waɗanda sun kasan waɗannan littattafai, in jami'atul islamiyya Bisaya kake akwai waɗanda sun kasan wannan, ka zauna ka karanta.
mm, haka. Mm, haka.
Domin akwai wani abu ɗaya, Malam Munir, ba ta yiwuwa ka gama jami'a, ka gama jami'a, na gama jami'a, muna classmate, ka dawo kuma yanzu ga baya kai karatu wurina.
Da wahala.
Yana wahala wannan abun. Kenan ya kamata ka yi wannan karatu gabanin wannan lokacin Ya zo ya same ka ka gaza.
Gaskiya. To akramakallahu, nan za mu ja birkin shirin namu, ana ta ɗaga mana hannu, lokaci ya tafi. Mun koro abubuwa da yawa da ya kamata a tattauna su, amma lokaci ya mana halinsa. Muna fata shiri na gaba, malam, idan mun gayyace ka za ka kuma amsa mana, domin masu kallon mu suna jin daɗin wannan bayanan da kake yi musu ƙwaran gaske. To jama'a, shirin dandalin matasa na yau a nan za mu ja birki. A madadin bakon namu wanda ya yi tattaki tun daga ƙasar jamhuriyar Nijar, Malam Ilyasu Adamu Galadi, wanda muke tare da shi kai tsaye a cikin wannan shiri namu, ya kuma ba da gudunmuwa da kuma yadda aka kira da kuma masu kiranmu a cikin wayoyinsu a waya domin tambaya ko kuma ƙarin bayani, muna godiya a gare su. To a madadin 'yan uwa da suka taimaka wannan shiri namu ne yau ya kammala, sai kuma ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar, Manir Sani Fura Girke, nake cewa Allah ya kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.